Ki ba mu ji. Kina zo ana magana ku riƙa mutane da haukan banza da kawai.
Sai dai ni na gaya miki din nisan jifa ƙasa zai faɗowa.
Zan so kamar zancen nan zuciya ta yake soyawa.
Yawa ke zo na Lami. Wai Lami, me yake kasa da gidan nan ne? Me ya kasa da gidan nan?
Ta zo gaishe da mu.
Ta zo gaishe da mu ne.
Ta ce mun tashi ganin mu barka ta zo.
To, ta gaida mu. Ko? Wallahi Lami ki kiyaye ni. Wallahi ku kiyaye ni in ba kuna gudun ɓacin raina ba, ku kiyaye ni wallahi. Dan na kula cewa take take gidan nan alamu kamar cewa ke ce biki ne miki na yarinyar nan hanya ta riƙa zuwa tana kama magana banza cikin gidan nan ba. Ina fa gaya miki kiyaye ni wallahi. Ko da wasa idan aka ce yau Samira ta shigo ta tako cikin gidan nan ta zo ta yi magana akan wai mijinta zai mata kishiya, ta kawo ƙara tana tunanin wai mu biye mata akan ai wata magana, wallahi ranki zai ɓaci na kai mishi. Kin tabbata mun da ka take ba? Kin tabbata mun da ka take? Wallahi kada ji wani abu daban. Kar ban ji wani abu daban wallahi ina gaya miki. To shi kenan. To na dai gaya miki. Wallahi da wasa in na sake an ce ta shigo gidan nan kuma wai da magana wai ta zo akan magana kishiya kuma ke kin biye mata gaba ɗaya ku sai ku ɓaci. Gaba ɗaya sai na ɓata muku wallahi. To.
Uwar gida ta da amarya ta, ku haɗe kanku banda yin gaba.
To alhamdulillah. Da farko ya zama mana wajibi mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana yau. A dama da ni ga uwar gida ta Samira, a haguna kuma ga amarya ta Hauwa'u. Da fatan Allah ya sa mu zauna lafiya. Magana ta biyu shine, Samira, ke ce babba a gidan nan, kuma ina roƙonki da ki kama girmanki, wacce ta same ki a gidan nan ta bi ki sau da ƙafa, kuma ki nuna mata abin da ya dace da abubuwan da bai dace ba, domin kamar kanwa take a gurinki. Abu na uku, ke amarya, ke ce baƙuwa a gidan nan. Ita Samira ta san gidan nan, ta kuma san yadda abubuwa suke tafiya. Ki bi ta sau da ƙafa, ki mata ladabi da biyayya tamkar yayarki ce a gidan nan. Ku zauna lafiya, Allah ya sa mu zauna lafiya baki ɗaya. Ba na son ƙananan maganganu a cikin gidan nan, don Allah. In ji?
Ka ga malam, ni nake ƙananan maganganu a gidan nan? Kaga ka faɗi abin da ke damunka, banda cin fuska kuma.
To, Allah ya baki haƙuri. Ni ba na faɗi wannan ne don ranki ya ɓaci ba. Ni dai fata na shine ku zauna lafiya kamar yadda na umarce ku.
Insha Allah za ka same mu cikin haɗin kai da farin ciki kamar yadda ka umarce mu.
To alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin wannan amsa da kika bani, sai dai in ce Allah Ubangiji ya haɗa kanmu baki ɗaya kuma Allah ya muku albarka. Ni ina ganin zan fita kasuwa ko? Makulli na fa.
Akwai nasaba.
Eh, ina je na mota ko?
Uwar gida ta da amarya ta, ku haɗe kanku banda yin gaba.
Tunda ta shigo ba matsala ba ne. Ai irin wannan da wuri za ki gaya min. Din tufkan hanci. Yanzu wajen bokan nan za mu koma.
Allah ko? To ai laifinki ne, ke ce tuntuni kin ki shiryawa mu je, kullum sai sa mun lokaci kike, sai sa mun rana kike. Ga lokaci na daɗa ƙurewa.
Ke dai bari idan kin shirya ki mun magana.
Ai ni ko yanzu a shirye nake.
To shikenan. Za mu je ne.
To kina ganin kamar yaushe za mu je? Dan ni ko yaushe kika zo a shirye nake. Ba wani matsala.
Mu sa Wuke.
Allah kina ganin yafi? Ba wani matsala?
A'a, ba uwa muka yi? Sanda zuwa. Gashi zaki tafi ko ruwa baki sha ba.
Shishigi. Mu tafi. Ina son shishigi. Bari in gaya miki.
Daga yau sai yau ba na son shishigi a gidan nan. Kai ki ƙara ganin wata baƙuwa ta a gidan nan ki ce wani zaki kawo mata ruwa. Sa'ar ki ce ita da zaki kawo mata ruwa?
Au. Dan ta zo na ce zan kawo mata ruwa shine na yi laifi. Idan dai na yi laifi, dan Allah ki yi haƙuri.
Oh! Shishigi, barin gaya maki. Barin gaya maki da ƙananan baƙaƙe don manyan baƙaƙe na manyan ƙwari ne. Ni dai ina ƙara ja maki kunne, ina daɗa jaddada maki. Kar ki ƙara yi min irin wannan. Don ba sa'ar ki bace ba.
Ki yi haƙuri dan Allah. Insha Allah in dai dan wannan ne ba zan sake ba.
Shishigi da neman gindin zama.
Amarya. Amarya, lafiya? Na ganki a cikin wani yanayi haka da ɓacin rai.
Ba komai. Kawai tunanin rayuwar duniya nake yi.
Haba amarya, ko ka fara ba zan ba. Na sa akwai wata matsala tsakaninki da uwar gida. Haƙiƙa na san halinta tun kafin a auro ki. Ba ta son ta haɗa nasaba tsakaninta da kishiya.
Haka ne. Akwai maganganun da ta faɗa min mai razanarwa kuma da rikitarwa.
Amma amarya, zan baki shawara ta yadda za a ɓullo wa al'amarin. Yanzu hana ki sanar da mai gida halin da ake ciki, ko da zai iya maganin abu.
Ba na so in yi abin da za a ce na yi na raba miji da mata aure.
Haka ne, amma ga wata shawara. Me zai hana ki je gidansu don ki sanar da mahaifinta halin da ake ciki? Na san zai iya ɗaukan mataki a kanta ba tare da sai mai gidan nan ya sani, wanda zai kawo ƙarshen wannan matsalar da ke tsakaninku da ita.
To shi kenan, ba matsala. Idan na shirya sai in sanar da kai ka kai ni gida.
Ba damuwa, Allah ya kiyaye. Ga wannan in ji Alhaji. Don koma.
Kwai nasaba. Rabbi salli ala nabiyun.
Salamu alaikum. A'a. Ina wuni? Ina gajiya. Baba yana nan? Baya nan. Baya nan. Bari in tashi in tafi.
A wace ce? Ya za ki ce mata bana nan? Eh? Wace ce wannan? Yawwa. Lafiya lau. Lafiya. Yaya, daga ina? Gida ina? Ke, daga ina take ne Lami? Kin magana mana.
Kishiyar Samira ce.
Kishiyar Samira. Ha. To, yaya, lafiya? Me ya faru?
To, baba, lafiya ba lafiya ba.
To, me ya faru?
Abin da ya faru shine abin da Samira take min a gidan nan ya fara isa ta. Da in je gidan mun faɗa sai na ga gwara ma in zo wurinka, duk ɗaya ne, babu wata matsala. Abin da Samira take min a gidan ya ishe ni. Lokacin girkinta ita ba ta girki. Ni kuma lokacin da na yi girki, idan na ba ta girkin ma ba ci take ba, sai dai ta zubar. Ni ban san mene mata. Ko zamana ne a gidan ba ta so, ban sani ba. Shi ne na ga to ya kamata kai in zo in same ka in gaya maka.
Haka ne. To kin ga abin da nake so da ke ko? Ki yi haƙuri. Daina kuka, ki yi haƙuri. Ki tashi yanzu ki koma can gidan naki. Kin ji ko? Ni zan zo gidan in same ta ko in sa a kira min ita na zan yi mata magana. Ki yi haƙuri ki koma gidan mijinki. Kar fa ki je gidanku ba. Ki tafi gida.
Sai an jima.
Ke. Wai ke, wai ke me ke damun ki a cikin gidan nan? Eh? Amma ta ko a zo gidan na nema na kuma ina ciki kice bana nan, banda Allah sa na ji kuma kice wai bana nan.
Kuma saboda tsabar rashin hankali ma tukunna, wato kin ma san cewa kishi Samira ce. To yar tawa ce kenan ba ki so ta zama aure ko yaya? Ko ita irin mutanen da ta zo nan ta kawo mana ƙara ita ke so auren ta ya mutu. Ke kina gidan mijinki a zaune. Wallahi Lami, ina ga miki, wallahi ki fita harka ta ki yayin wallahi. Ha? Wannan shi mafi ne. Kuma shi kenan yarinya ta zo ta kawo ƙara akan zaman gidan miji, kuma ƴata ma ƴata ce take bata mata ma. Yarinya ta yi tsabar hankali ta zo ni gidan ba ta bi gidan ubanta ba to gidana saboda tana ganin girma da mutunci. Duk da so a zo a lafiya kuma ki ce wani baya nan. Kai ki sake min irin wannan. Kai ki ƙara min irin wannan. Ke ba ki san ƴata ta zama aure kenan ko ko yake nufi? Ko ko dan ba ki kika haife ta ba ki so ta zama aure? Kishiyar ta taso ta zo hannan kin san kishiyar ce kuma ki ce wai ba nan. Kai ki ƙara min irin wannan. Ita ko barin je gidan in same ta. Ni da ita ne.
Uwar gida ta da amaryata, ku haɗe kanku banda yin gaba.
Samira, ke ce uwar gida a cikin gidan nan, kuma ke ce babba. Ina son ki karrama ni, ki zo ki zauna a kusa da 'yar uwarki abokin zamanki.
Wannan ai sai ka janyo min reni.
Shikenan. Hawwa'u, ina son ki wa aure ladabi da biyayya, ki karrama mijinki, ki bi umarnin mai gidanki, ki zo kusa da 'yar uwarki ki zauna don
Uwar gida ta da amaryata, ku haɗe kanku banda yin gaba.
To alhamdulillah, wannan ya tabbatar min da inda matsala take kunno min kai a cikin gidana. Samira, ke ce matsala ta a cikin gidan nan, ke ce ba kya son zaman lafiya. Amma tun da hawa kika zaɓa, ina miki fatan alheri kuma ina roƙa miki Allah, Allah ya shirye ki. Ya nuna miki.
Amin, inda gaske kake.
Ai da gaske nake. Kuma ko biki ce amin ba, a duk lokacin da na roƙi Ubangiji na, mala'ikun Allah suna amsawa suna cewa amin.
Ka ga Malam Safiyanu, in dai har kana son ka ga nasaba ta a gidan nan da dangantaka ta a gidan nan, dole sai ka saki yarinyar nan. In ba haka ba kuwa tashin hankali yanzu ka fara ganin sa.
Samira, ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa an aikata abin da ke kike so a aikata shi a gidan nan ba. Dukkan ku zamana kuke yi. Babu wanda zan ce mata ta tafi sai dai wanda halin ta ya kore ta. Saboda haka ki daina kawo min irin wannan maganganun. Ke ke aure na ko kuma ni nake auren ki? Kin ga ki haƙuri. Ki haƙuri Hawa, ki daina kuka. Wannan ba abin kuka ba ne. Tashi ma ki tafi ɗakin ki zauna, tashi tashi. Ya haƙuri. Ki haƙuri. Kuma ya zama mun dole in dinga sa miki albarka kuma ina baki haƙuri akan rayuwar aure domin kin nuna min ladabi da biyayya. Sauran kuma sai a hankali.
Sai ka bi ta ai. Na ce sai ka bi ta.
To ai zan yi binta kuwa don matata ce. Har sai kin gaya mu. Zaki da ke ne?
Ai girki na ne a gidan nan, ba girkin ta ba ne. Sai ka wuce mu gani.
Allah kyauta.
Dole a koma.
Ni da in yi rawa da bazar wani gwara da tawa in zamtakawa.
Ka dai ji matsala abin da yake faruwa don har yanzu ba ya nasara ba.
To ai dama laifinku ne. Ai yadda na ce ku yi ba haka kuka yi ba. Sai da kuka je kuka gani yin abin da kuka ga dama. Da haka dole ne abin ya lalace. Da haka yanzu abu ɗaya da zan iya muku shine wannan laya ce. Ki tabbatar inda yake kwanciya ƙarƙashin fulansa kenan kin saka ta. Ko kuma inda yake takawa ki tabbatar kin sa wannan layar. Idan kika sa wannan layar to na baki minti 5 yayi yawa zai sallame ta daga cikin gidan nan, zai kore ta. Da haka ki kiyaye.
Na gode malam.
Cikin gidan nan don mu zauna lafiya. Na yi iya bakin ƙoƙari. Amma duk yadda zan yi, ba ɗauke ni a bakin komai ba a gida. Lokacin girki na idan yayi, idan na yi abinci, idan na ɗauka na bata. Ta ƙi ci ko ta watsar min da abinci. Ita kuma lokacin girkinta idan ya zo, idan ta yi girkin ba ta sa
Da Allah na zo mai jidda, sauraron da kyau. Duk wani surutan da ta kina ta yi shiri ta kike mu. Tana can ba za can gobe. Shin ita ce ta aure ki ko mijinta ne aure ki? Don bata ci abincin ki ba shi ne ya ce ba zai ci abinci ba ko kuma ba da shi ne? Sai tuna aikin wofi. To ba na son ƙananan maganganu. Ina nan yadda nake. Wallahi ki hankali da kanki. Dan kuta take abubuwa zai kwakwa saki da kamai. To yi maki me? Da ke da ita watar da wani. Ke ce ba kika shiga kika ce da ita da mijinta. Sannan a kasa wani dan wani abu. Ka ji gaban zancen wofi. Kin ga dare na da ɗari. Tashi ka bada ki koma ɗakin ki. Ko kuma zauna lafiya da ita. Ba za ta ci ba. Wancan ki ci abinci ki ba za ta ci ba shi kenan. Ki zauna ke ki ci. Kanta ita ba ta je maki ce wani ba. To bari jira ki gama kukan. Kin san halina, ina rantsi da Allah yanzu idan ban sa abu na make ki ba. Ah! Ka da can banza ki masa ko waye ne kin sani. Shi kenan sai ƙyale ki ki zo gida ki zaka min lalata. Ba a yi mun haka. Ki ci abinci ta ki ci abincin naki. Ki zo haka ki da mijinta ki aure ta ki aure mijinta. Ku zauna lafiya. Ba sai dai haƙuri ba.
In kai haka zan so su ce dan na samu rashi na kulawa. Lafazin ka ya ɗima wuta ne zuciya ta yake ƙonawa. Akwai sauran nasaba soyayya ba ta yanke ba.
Ya Allah, ina roƙonka don tsarkin mulkinka, ya Allah, ka daidaita kan iyalaina su zauna lafiya, ya Allah. Dukkan wanda ke bani matsala, Ubangiji Allah, ka shirye shi. Dukkan wani makirci da sharri na zahiri da na ɓoye, Ubangiji Allah, ka magance mini. Allah, kada ka cutar da ni kuma kada ka ba wani ikon ya cutar da ni. Allah, ka taimake ni akan kyakkyawan niyyata ta alkhairi. Allahumma ansurna ala a'da'ina wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma ansurna ala a'da'ina wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma ansurna ala a'da'ina wansurna ala alqawmil kafirin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Uwar gida, ban ga kin shafa addu'a ta ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Samira, ki haƙuri da ni. Ba zan gaji da miki nasiha ba, haka zalika ba zan gaji da miki tambaya ba. Dan Allah, dan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kike haifar da matsala a cikin gidan nan ne?
Haka kawai, haka kawai.
Ba zan yi mamaki ba don kin ce haka kawai. Amma ni ma zan gaya miki abin da ba mamaki za ki ji mamaki sosai a cikin zuciyarki dangane da irin abubuwan da kike aikatawa a cikin gidan nan da kuma wajen gidan nan, hatta zuwa gidan bokaye da kike yi. Ƙwarai, ba zan yi mamaki ba don kin yi mamakin na ce kin je gidan boka. Amma shawara da zan baki shine zuwa gurin boka Ko gurin masu yin tsubbu ba za su taimake ki da komai ba face bata. Kuma ba su isa su yi miki abin da Allah bai miki ba. Kuma ba za su taɓa baki damar ki cutar da mutumin da Allah bai ƙaddaro masa cutuwa a rayuwarsa ba. Me zai sa idan kina da matsala ba za ki tashi ki alola ki sallah raka'a biyu ki gaya Ubangiji Maɗaukakin Sarki bukatunki ba? Nan da nan Allah zai amsa ibadunki ya kuma yafe miki, biya miki bukatunki, domin babu wanda ya isa shiga tsakanin Ubangiji da bawansa. Amma kin riƙe boka, ba abin da boka zai nuna miki a rayuwa illa ɓata. Sa'annan inda nake zaune a yanzu akwai garin magani da boka ya baki ce ki zo ki saka a zauna. Gashi. Wannan abin da ke gani boka ne ya baki, kuma kyakkyawan niyyata da take cikin zuciyata game da ke, wallahi tallahi boka ba zai taɓa cutar da ni ba sai abin da Allah ya rubuta a cikin ƙaddarata. Me na miki? Ban taɓa zalunta ki ba. Saboda haka boka ba zai baki damar ki zalunce ni ba. Allah ba zai cika miki burinki ba. Amma magana ta da ke da kuma shawarar da zan baki shine, boka ɓatacce ne, boka mushriki ne. Duk wani zunubi da mutum ya aikata a faɗin duniyar nan, Ubangiji na iya gafarta masa, amma ban da shirka. Kar ki kuskure ki tafi lahira kina shirka, Allah zai saki a wutar jahannama. Ki gaggauta neman tuba, Allah sai ya yafe miki. Shawarar da zan baki kenan.
Safiyanu, ka yi haƙuri don Allah. Amma da Allah wa'annan abubuwa da zuwa wajen boka malam waye gaya maka?
Assalamu alaikum. Barka da zuwa. Mai jamun lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya ranka daɗe.
Ya ƙoƙari.
Wallahi lafiya alhamdulillah.
Lafiya.
Wallahi ranka daɗe, kusan dai lafiyar dai, amma dai ba lafiya ba gaskiya ranka daɗe.
To me ya faru?
Wallahi akwai wata mata da take zuwa nan wajen Samira, ƙawarta ce sosai, aminiyarta ce. To matan nan ranka daɗe sai ka tashi tsaye, don wannan matan nan tana zuwa tana kai ta wajen bokaye. Sai na ga ya kamata gaskiya sai ka tashi a tsaye.
Bawan Allah, ya za in tabbatar da wannan zance naka gaskiya ne?
Gaskiya ne ranka daɗe. Wallahi yanda na gansu a wajen boka, Allah Ubangiji ya nuna min annaba haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. To na gode bawan Allah, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma ba cika baki ba, sai dai in ce maka boka bai isa ya cutar da ni da kamai ba sai abin da Allah ya rubuta cikin kaddarata.
Gaskiya ne.
Amma na bar wa Allah. Kuma zan je yi bincike. Duk inda na tabbatar da gaskiya ne kuma na san matakin da zan ɗauka. Allah ya saka da Na gode sosai.
Amin, amin. Allah ya mana
Thank you very much. Gaskiya ba zan faɗa miki wanda ya gaya min wannan sirrin ba. Sirri ne daga ni sai Allah Maɗaukakin Sarki.
Da Allah ka yi haƙuri ka yafe min dan Allah. Da Allah ka yafe min abubuwan da na yi maka. In Allah ya yarda ba zan sake ba, da abubuwan da na yi ma na daina yanzu. Ka yi haƙuri.
Wannan neman gafara da kika yi, ki nema a gurin Allah. Ni ɗan adam ne, ajizi ne. Na yafe miki amma da sharadi in tuban da kika yi da gaske ne.
Da gaske ne.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin.
Na yafi miki matata, uwar gidata da amaryata, ku haɗe kanku banda yin gaba.
Allah na tuba. Hanyoyin samun kuɗi kam ai muna da su. Mu a gaya wa yadda za a yi ramlin nan ma fa ba gadarsa ne ba. Ba san yadda ake yi shi ba ma. Ya Allah na tuba, da abubuwan ba yan dabaru ba ne. Za a yi mana kaniya yanzu a juna ya cika da kuɗaɗe, ya cika da kuɗi. A kai na kuɗin, kai kai ƙarya ne, ina kuɗin? Kai wai wannan.
Dai Hauwa, kullum haƙuri nake da baki akan abubuwan da suka faru a baya da kuma abubuwan da na dinga miki, ki yafe mu.
Allah sarki anti. Kar ki damu, wallahi duk abin da ya faru ya riga ya wuce.
Kin tabbatar?
Na tabbatar.
Ko da shike ba zan yi sallama ba. Samira, me zan gani yau? Amma kin bani kunya, kin bani mamaki. Zan gani.
Ke saurara. Ke fa ba kawar arziki bace ba fa. Ke fa ba kawar da za a nemi shawara da ke ba ne ba fa. Kin ga daga yau sai yau, ko a hanya kika ganni kar ki ƙara nunawa kin san ni.
Bewar Allah, bari ki jan faɗa miki, ke ba mutuniyar da za a haɗa nasaba na nesa ko na kusa da ke ba. A maimakon ki faɗa mutum gaskiya, sai dai ki bashi mummunan shawara. Saboda haka ki koma daga inda kika fito.
Za ku gani.
Sai dai mu ga alkhairi.
To, alhamdulillah, gaskiya ni na ji daɗin wannan al'amari da ya faru. Lami, kin ga abin da nake gaya miki, kuma kamar yadda kowa ya sani, ni ba ranar tafi yi mun farin ciki kamar wannan ranar. Samira, da ke da abokin zaman ki Hauwa ko? To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Zama da kuka yadda yanzu ku yi da juna, na yadda da juna, na zaman lafiya, na taimakekeniya da juna, to ba abin da ya kai wannan farin ciki mu a wurin. Domin addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne na zumunta, addini ne kuma na yan uwantaka. Zamantakewar ku ba magana ce ta kishi ba, magana ce ta yan uwa. Kun riga kun zama yan uwa tsakanin ku yanzu. Wato kin yin haka ko kin yin abin da ya dace da koyarwar shari'a akan zamantakewar aure tsakanin mata ta ko uku ko huɗu, wato yana iya jefa mace ta shiga bala'in da Allah ne kaɗai zai iya fidda ita. Irin al'amarin da ya sa lokaci nake cewa in ta rikici a cikin gidan nan domin su ta samu su zauna a gidan mijinta lafiya, ba na komai ba ne sai don wani abu da sani ya taɓa faruwa a wani ƙauye wani lokaci.
Kai! Anguwan ku dai boka, sa'a ta taimaki boka. Allah ya taimaki boka. Sa'a ta taimaki boka.
Yaya? Oh.
Sa'a ta taimaki boka.
Ina jin ki.
Boka, na san ina tare da kai, ba zan kunya ba.
Ba za ki ji ba.
Boka, wata magana ce ta fito da ni. Yanzu yanzu nan hankali na ne a tashi. Yanzu mai gida ya gama batun wai cewa zai daɗa aure.
Bai isa ba. A ba za ki ji kunya ba tunda kina tare da mu. Sun kuyo. Saura ɗaya. Ai tunda aka miki wannan duka miki kurum ba, ba za ki ga kurum ba. Da aka da keki kin yi kurum, to shi aurensa zai yi kurum. Kaki da mu babu komai. Yanzu abin da nake so da ke, za a samu bahagon ɓera wanda aka haifa ranar Lahadi. Za a ajiye shi zai kashin kwana 40. Amma kafin nan zan baki wani sanadari. Ki je da shi a samu guri a binne a ƙofar gidan. Amma ki tabbatar an binne da zai shiga gidan. Sumilari, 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 billiri, sumilari, sumilari, billiri, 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 billo, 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 billo. Yawwa. Kin ga wannan kashin? Kin ga wannan kashin?
Eh.
Ki je da shi. To ki tabbatar an binne a ƙofar gidan.
To boka.
Kana samu kuskure. Ki tabbatar binnewar da zaki a ranar yana.
Gari zan shiga cikin gidan kuma kan wanda ya ganki. Eh, inda kike bani.
To boka.
Eh, har kurakata. Kurakata.